Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Saraki, kashi na 45 na marubuciya Ummi Khairat. Yau kam kowa ya ganta ya san a cikin farin ciki take, don ba komai ya sa hakan ba sai lakca da wata malama ta fara musu akan zamantakewar ma'aurata, haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan mijinta. Yadda ya kamata mace ta tafiyar da gidanta bayan ta gama fahimtar halayen mijinta, me yake so da me baya so, kisa da salo-salo na magana a gaban miji, hatta yanayin tafiyar gaban miji sai da ta koya musu, kai abubuwa da yawa dai da ya sa ta ji kamar ta jawo lokaci bayan lokacin da malamar take musu sallama kan sai gobe da lokacin tashi ya yi. Cikin walwala take aikinta tana bitar karatun dalla-dalla a ranta. Wato dai addinin Musulunci ya yi komai ya bayyana cikin tsari da hankali. Kalli dai yadda lakcar da aka yi musu komai malamar ta faɗa sai ta kare kanta da aya ko hadisi. Hatta su maman Habu da ke kiciniyar ɗora nasu girkin nan sai da suka san tana cikin farin ciki. Don sai da maman Habu ta tsokane ta, amma ba ta amsa mata ba sai murmushin da ta yi mata. Tana gama kuskus ɗin ta juye cikin womas domin dambun kuskus ta yi, ta ajiye a nan wajen tare da shiga ɗakinta ta shiga sake gyara shi a gurguje duk da ba wani datti ya yi ba. Don cikin lakcar ɗin malamar ta ce kar mace ta sake mijinta ya dawo ya tadda gida ko ɗakinsa ba a gyara ba ko da datti ko yaya ne. Don hakan na rage ƙima da ƙauna tsakanin ma'aurata. Tana gama gyara katifar su ta yi shara tare da sake mopping ɗin tiles ɗin inda kafet ɗinsu bai kai ba, ta feshe ɗakin da fresheners masu daɗi da sanyin ƙamshi, amma duk da haka sai da ta sake haɗawa da turaren su na jiki ta fesawa labulayen. Jera abincin ta yi a tsakiyar kafet tare da jug ɗin lemon zaƙi da ta yi, kana ta jajjefa plate da spoon tare da kofin da za su buƙata. Fruit ɗin da ta siyo da kanta ta gyara ta yayyanka in styles ta jera plate ɗin ta rufe. Da wani plate ɗin ta kai ta ajiye, sai da ta tabbatar komai ya yi kamar yadda take so sannan ta shiga wanka a gurguje. Tana fitowa ana kiran sallar magariba, hakan ya sa ta ɗaura alwala gaba ɗaya, tana shiga ta zauna gyara jikinta. Yau so take ta yi kwalliya kamar yadda malama ta ce su dinga yi, sai dai kuma abin takaicin ba ta da komai na kayan kwalliya sai powder da lipsticks mai yanayin light pink da kwalli. Haka dole ta shafa iya foda da lipstick ɗin sannan ta saka kwallin tana ƙudirewa a ranta. Dole ma ta sa ya siyo mata kayan kwalliya don so take komai da malama ta koya ta dinga sakawa kamar yadda malamar ta dinga roƙonsu a kai. Kayanta ta zazzage gaba ɗaya ta shiga bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya har ta kai ga kan wani fensil riga da siket, ɗaga su ta yi tana yaba kyan kayan duk da ba masu tsada sosai ba ne. Ba tare da tunanin ko sakan ɗaya ba ta miƙe tare da zare towel ɗin jikinta ta zura su, sosai kayan suka yi mata kyau barin ma siket ɗin da ya kama jikinta ɗamɗam, haka ma rigar kamar an gwada ta. Gaban madaidaicin mirror ɗin da ya siyo ya saƙale ta ƙarasa tana bin jikinta da kallo kafin ta saki kyakkyawan murmushi tana gaya wa kanta e ta yi. Gashinta ta kama ta mai style ɗin cingom ya kuma yi kyau ba kaɗan ba. Hijab ta saka ta tada sallah da sauri ganin lokaci ya fara ja don har gari ya yi duhu don ma gidan nasu da hasken nefa tarwai.
Tana zaune sanye da hijab ɗin tana azkar ta jiyo sallamarsa. Hakan ya sa ta tashi da sauri ta cire hijab ɗin ta bar shi kan dadduma. Ita kuma ta koma kan katifa ta shiga danna wayar ta ba tare da ta san me take yi ba. Don hankalinta na kan ƙofar ɗakin cikin son ganin shigowarsa. Yana shigowa ta ajiye wayar ta miƙe ta nufe shi tana sakin makirin murmushi kamar yadda malama ta koya musu ɗazu. Cak ya tsaya yana binta da kallo daga sama har ƙasa kafin ya taƙaƙƙare ya haɗiye wani kakkauran yawu don jiƙa maƙoshinsa da ya bushe. Sai da ya yi yaƙi da idonsa da zuciyarsa cikin kiran sunan Allah kafin ya samu damar janye idanunsa daga kanta, sai dai ko kafin ya motsa tuni ta faɗa jikinsa ta ba shi kyakkyawan runguma. Ta mai kiss a haɓarsa sannan ta kai goshin ba tare da ta kai goshinsa ba. Kamar yadda mutum mutumi yake haka ya tsaya baya ko motsi har ta gama iya shegenta ta sake shi. Dariya ce ta cika cikinta ganin yadda ya tsaya kamar wani gunki, sai dai ta danne ta tsugune tana ɗaukar ledar hannunsa da ya yar lokacin da ta rungume shi. Hannunsa ta kamo ta kai shi gefen katifar su ta zaunar, sai kuma lokacin ya iya dawowa hayyacinsa. Gyaran murya ya da sauri yana haɗe rai daidai lokacin da take masa sannu da zuwa ya shago. Alhamdulillah, ya amsa cikin basarwa da kau da kai ganin yadda take sakin murmushi. Za ka yi wanka yanzu ne? Na wanke ban ɗakin tun ɗazu. Ta faɗa cikin karyar da daddaɗar muryarta. Gyaɗa mata kai kawai yayi don abin nata yau kam sai kallo da ido. Da wani irin hanzari ya fusgo ta ta dawo ba ta faɗa kan ƙirjinsa. A ɗan razana ta ɗago ta kalle shi don ba ta yi tsammanin fusgar ba, ta zo ne daga sama kawai. Wani irin kallo ya dinga bin jikinta da shi ya ma kasa magana. Ɗan dafe bakinta ta yi kamar irin ta tuna abu. Allah yaya, na manta ne, farin cikin dawowarka ne ya sa har na manta da hijab ɗin, ka yi haƙuri. Yadda ta shagwaɓe ta langwaɓe ya sa ya ji ba shi da wani zaɓin da ya yafe mata. Ta ce, "Please yaya," ta faɗa tana sake shigewa jikinsa. Sai da ya tattaro duk wata dauriyarsa kafin ya sa hannu ya janye ta daga jikin nasa. Ki koma ki zauna, zan kai ruwan da kaina. Gyaɗa masa kai ta yi tana sake haske shi da murmushin da ya bayyana fararen haƙoranta. Da hanzari ya fice daga ɗakin ganin in ya tsaya to fa tabbas za ta sa shi ya aikata abin da bai niyya ba kuma abin da baya cikin tsarinsa. Yanzu haka ji yake kamar ya koma ya jawo ta jikinsa. Ɗan ƙaramin bakinta da ya sha pink ɗin lip gloss ya dawo idonsa, yadda take motsa shi tana magana da yadda take shagwaɓa sai ya ji kamar ya. Ya subhanallah, ya faɗa da sauri yana ƙoƙarin kauda tunanin a ransa. Ruwan ya kai banɗaki yana danne yanayin da yake ji. Ya yi wanka ya fito, ko da ya shiga da wani sabon salon ta tare shi. Towel ya sa a kan shi ya shiga goge su towel ta sa a kan shi ta shiga goge masa ruwan da ke cikin sumar kansa. Tana gamawa ta ajiye, ta ɗauko cream ɗinsa ta fara ƙoƙarin shafa masa. Sai dai tuni ya taka mata birki a nan, ya haɗe rai tare da karɓewa ya shiga shafawa. Yana gama ya ɗau kayan da ya fito masa ya ɗau kayan da ta fito masa da su ya saka. Ƙamshin turaren jiki ya tabbatar masa da ta sa turare a kayan. Yana gama shirya ya koma ya zauna gaban filas ɗin abincin domin yunwa yake ji sosai. Tana ganin ya zauna ta tashi da sauri ta je ta zauna opposite ɗin shi yadda zai dinga ganin ta sosai. Serving ɗinsu ta yi da plate ɗaya ta saka cokali ɗaya. Tare da ɗebo abincin ta nufi bakinsa ta ce, "Ha yaya, oya buɗe bakin."
Hararar ta ya karɓe cokalin a hannunta ya ci gaba da cin abincin. Duk yadda ta kwaɓe fuska ƙin kallon ta yayi ya shiga cin abincinsa har ta yi maza ta ɗau cokalin da ya ajiye ta ci ita ma ganin zai cinye shi kaɗai. Haka suka ci gaba da kama-kama na cokalin har suka gama ci ta zuba masa kunun zaƙin da ta yi da ya yi sanyi sosai sai da ya lumshe ido lokacin da sanyi da taste ɗin lemon ya ratsa harshensa kafin ya ci gaba da sha. Ranar kurman ƙarfi da yaji ya zama don ya fahimci so take ta sa ya saki layi. Ko da dare shigewa jikinsa ta yi wani tsoro take ji da ya hana ta haka ta yi ta ƙananan kuka kamar wata yarinya, shi kuma a rayuwarsa ya ƙi jinin kuka, dole ya haƙura ya ƙyale ta. Tun daga ranar Kisna ta samu dama kan Saraki su kwana tare rungume da juna, da safe su karya tare su fita tare. Da yamma kafin ya dawo ta gyara ɗaki ta gama girki tare da ɗaukan wanka na jan hankali don ma ba ta da kaya masu matsewa sosai. Haka kuma ya ƙi siyo mata kayan kwalliya, ya ce bai da kuɗi, wanda ba wai babun ba ne ba zai siyo ta nemi kashe shi da ransa ba ne. Kullum awar ƙarshe na makaranta Malama Hajara ke musu lakca a kan rayuwar aure da yadda mace za ta tafi da gidan aurenta. A wajen Kisna kan ba abin da za ta ce da malama sai godiya tare da fatan Allah ya saka mata da alkhairi. Ɓangaren karatu kam alhamdulillah tana ganewa sosai, haka kuma Saraki na taimakawa wajen sake biya mata da yi mata dalla-dalla yadda komai zai zauna a kanta. Sosai yake ganin ƙoƙarinta don a yadda ta girma ba tare da ko samun ilimi na addini ko yaya ne ba. Ba za ta dinga saurin iyawa ba da wata ce kamar ita, shi ya sa sau da yawa yake faɗin tana da ƙoƙari sosai, ita ta daban ce. A hankali rayuwa ta dinga gudu ba tare da sun lura ba zuwa yanzu har sun shafe wata 3 da kwanaki a garin na Makon. Izuwa wannan lokacin kuwa tuni Kisna ta iya haɗa baƙi da karanta rubutun Larabci da ke tana da karambani. Suratul Baƙara ta fara koya da kanta, tana haɗa baƙi tana biyawa tare da sauraron audio ɗin surar a wayarta. Sai ga shi cikin yardar Allah ta yi nisa a Suratul Baƙara. Ranar da Saraki ya sani kuwa ta ga ɗimbin mamaki a kan fuskarsa irin wanda ba ta taɓa gani ba. A ƙasa kuwa sun yi nisa don har sun kai Suratul Mulk. Haka shi ma a ƙarin da yake yi mata sun kawo Suratul Munafiqun don tunda ta iya baƙi ya fara mata daga izifi na 7, wato Suratul Rahman. Ragowar littattafai kuwa har ta sauke hadisi na biyu, yanzu suna ƙoƙarin shiga Umdatul Ahkam ne. So da yawa in tana karatu Saraki kan zauna yana kallon ta ne kawai cikin tuno rayuwar da ta yi a baya, yana jinjina hukuncin Ubangiji mai yin yadda ya so ga wanda zai ba wanda zai ga Kisna a yanzu ya haɗa ta da Kisna ɗin baya, sai dai a kira su kawai da 'yan biyu amma masu mabambantan halayya da ɗabi'u. Ɓangaren lakcar malama kuwa har yanzu ana yi don sun yi nisa sosai, haka kuma tana ƙoƙarin ganin ta yi komai da malama ta ce duk da da yawan abubuwa yana hana ta ya ce baya so, amma ba komai take denawa ba. A nashi ɓangaren ma alhamdulillah don shagon shi kullum ƙara haɓaka yake yi, yana samun ci gaba daga layukan nesa da su ma aiko yara ake shagon Ahmad Mai Kanti kamar yadda suke ce masa don yana da sauƙi da arha akan komai, haka kuma na ƙara jawo masa customers. Yanzu kam har masu abincin siyarwa ke karɓar kaya a wajen shi.
Rana ce ake ƙwallawa sosai a yau da ta hana su Maman Habu zaman tsakar gida. Tashinta kenan daga bacci, kasancewar yau Alhamis ba makaranta, shi yasa ta samu damar yin baccin rana. Miƙa ta saki a hankali tana ƙoƙarin ɗaga labulen ɗakinta don zuwa toilet, hannunta ɗauke da buta. Doguwar riga ce mara nauyi a jikinta da ta bi jikinta ta lafe. Mayafin rigar kawai ta saka a kanta don a matse take ta shiga toilet ɗin, shi yasa ba ta tsaya neman hijab ba, da ɗan sauri ta ƙarasa toilet ɗin tana fatan Allah ya sa ba su lalata shi ba, don kafin ta kwanta ta wanke shi da za ta yi wanka. Ba laifi ba a ɓata shi sosai ba, hakan ya sa ta shige da sauri tare da rufo ƙofar, duk da ba wani kace-kace aka yi masa ba, ba ta iya tsugunawa a fulo ɗin ba don malama ta faɗa musu amfani da toilet irin haka na kawo infection, kuma ba ko ba haka ba ƙyanƙyaminta ba zai bar ta ta iya tsugunawa ba. Ruwa ta kwarawa jikinta bayan ta gama fitsarin don a tsaye ta yi shi a jikinta bayan ta ɗage rigar. Fitowar da ta yi daidai da shigowar wata budurwa jaye da akwati, fara ce irin farin kantin nan, ɗan gashin nan nata ya yi mata dan gashi nan farin ya mata dabbara-dabbara. Matsakaiciya ce don ba ta fiye tsawo ba, haka ba wata kyakkyawa ba ce kadaran kadaran dai. Kallo ɗaya Kisna ta yi mata ta ɗauke kai ta hanyar ɗakinta daidai lokacin da matan gidan suka fito kusan a tare jiyo sallama budurwar. Da kallo suka bi Kisna dukkaninsu cikin ƙare mata kallo, don wannan shine karo na farko da suka ganta da irin wannan kayan masu bin jiki kuma ba hijabi tare da ita. Masha Allah, amma Allah ya yi mace a nan wajen. Mama Habu ta faɗa tana jinjina kai cikin mamakin surar Kisna da bata taɓa sanin haka take ba. Ai kuwa dai mu je ɗaki ki huta ko Sa'ada, Maman Jiniyo ta faɗa tana mai da hankalinta kan budurwar. Wani ɗan yatsa na fuska yarinyar ta yi cikin iyayen nan na 'yan matan zamani ta ce, "Ok big sister, na gaji kam. Sannu da zuwa Sa'ada, ya kika baro su maman?" Ta ce, "Suna lafiya momin Abubakar, sannu da gida." Da yawa Mama Habu ta amsa mata tana wucewa ɗakinta, ganin su ma sun wuce na Maman Jiniyo. A cikin ɗakin Maman Jiniyo, Sa'ada na shiga ta yarda 'yar ƙaramar trolley ɗinta ta faɗa kan kujera ƙwalli ɗayan da ke ɗakin Maman Jiniyo. Ta ce, "Anty Asiya, dama har haka matan nan take, ki ga fa ƙirarta. Wallahi da na ganta sai da na firgita, tab ɗin lallai akwai aiki a gabana." Maman Jiniyo da ainihin sunanta Asiya ta yi tsaki. Ta yi ƙwafa ta ce, "Ni kaina ban taɓa sanin haka take ba sai yau. Mata kamar wacce ta zana kanta da kanta. Ga kyan fuska ga kyan jiki. Fi sabilillah dama ta ina mijinta zai kalli 'yan mata?" Ta ce, "Bari dai anti, kin san wallahi ba ƙaramin ɗan wulaƙanci ba ne mutumin nan. Duk yadda nake nuna masa ina son shi ya nuna bai taɓa sani na ba. Daga ƙarshe fa shagon sa nake bin shi, amma bawan Allah nan baya taɓa nuna ya gani, bari ma in faɗa mishi gaskiya. Wallahi saboda shi na bar gidan nan na koma hostel. Wai ni a tunanina ko don saboda matarsa kar ta gamu yake share ni, ashe ba haka ba ne. Ni ai tuni na gane ɗan wulaƙanci ne, don in ya shigo gidan nan ba wanda yake kalla balle ya gaishe mu. Daga sallama shi kenan zai wuce ɗakin su yana wani tafiyar taƙama kamar wani shege ne, shi ɗin ba mai kanti ba." Maman Jiniyo ta faɗa cikin jin haushi da tsabar hassada da ya haifar mata. Ta ce, "Ai dole ya yi taƙama anti, kalli fa yadda shi kanshi yake da kyau kamar shi ya zana kanshi, ga ƙira irin ta cikakkun maza. Ke ba za ki gane ba, amma tun da na maƙale masa ya kamata ki san cewa shi na daban ne don ba rasa samari ne ba. Kin dai san yadda nake da zallan alazawa da alazawan ma kansu."
'ya'yansu. Ta ce a shi kenan, ni kan ba ana ki zan yi ba, dama sai dai in miki fatan nasara, don da alamu ya iya kula da mace. Ki ga fa yadda muke zaune zai zo ya shiga ya wanke mata banɗaki ta shiga wanka, haka makaranta ma sai ya jira ta sun fita ya raka ta. Ga uwa uba yadda yake kashe mata kuɗi. Cefanen abincinsu su biyu ya ninka namu da maman Sultan kusan uku. Haka ina lura da shi kusan kullum sai ya dawo da leda a hannunsa. Wannan da ci wannan ai arziki za a yi. Da ke ce ba ƙaramin daɗi shegiyar za ta ji ba. Ke ni wallahi na tsane ta fa, ban san me yasa ba amma haushinta nake ji ma haka kawai. Dariya Sa'ada ta yi ta ce ai dole ki tsane ta big sister, tunda ta aure wa ƙanwarki abin ƙaunarta, da alama kina taya ni kishi ne. Ta ce kuma fa haka ne, yanzu dai faɗa mun dawo wannan ne na ganki da jaka ko yaya? Ai dole da anti, Bahaushe ya ce in hagu ta ƙi sai a koma dama, tunda na yi duk yadda zan yi ya ƙi kula ni, to kuwa zai ga tashin hankali don sai na zame masa fitina, don ba zan kuma barin shi ya zauna lafiya da matar da yake da matarsa ba domin ni yake wulaƙanta ni. Dariya suka yi suka tafa tare, maman Jiniyo ta sake zuga ta, nan suka shiga kitsa munafurci da kulle-kulle. Ni kam na ce to bari mu zuba ido mu yi kallo. Ƙarfe 5 na yamma ta tashi daga karatun da take ƙara kanta, ta rufe Alƙur'anin hannunta ta ajiye tare da kashe wayar da take sauraron karatun ciki. Ta zare earpiece ɗin da take amfani da shi in za ta ji karatun gudun shiga haƙƙin mutanen gida. Ba ta yi abincin rana ba don azumi suke yi yau su duka. Tunda ta ji irin falalar da malama ta faɗa na azumin Litinin da Alhamis shi kenan ta fara. Dama shi Saraki yana yi shi ne yanzu suke yi a tare. Agogo ta sake dubawa, 5 saura mintuna 10, gyara ɗakin ta fara yi na raguwar mintuna da 5 ɗin za ta cika. Tana gamawa ta shiga shara da mopping da yanzu ta iya sosai, sannan ta fita daga ɗakin bayan ta kunna turaren tsinke da ya siya wajen malama da ta kawo tare da turaren wuta da humrar jiki. Turare ne mai ƙamshi amma ƙa'ida ne sai ta ƙara da na wuta gab da dawowar Saraki, saboda yadda take saka shi har ya kama ɗakin haka za ka ji yana tashin ƙamshi ko bata saka ba. Ƙofar ɗakinta ta fito tare da ɗebo kayan cefanen da almajirinta Nuhu ya mata kafin ya tafi makaranta. Kayan ta gyara don yau tuwon semovita da ta ɗauko a intanet za ta gwada. Ba wai ba ta son semovita ba ne, ta sani amma ba ta san yadda ake tuwon ba, duk da ana yi musu a gida sai dai ba ta taɓa mayar da hankali wajen koya ba. Sai dai jiya cikin hira da Sarakin ke faɗa mata yana son tuwon, sai ta ƙudire a ranta za ta gwada yi masa yau. Miyar agushi ta yi ta tsiri, duk da ta ga da yawa an saba da miyar yauƙi yake ci, sai dai ita ba ta tunanin za ta yi miyar yauƙi bayan azumi suka yi. Dole suna buƙatar abu mai amfani a jiki. Tana cikin aiki Sa'ada ta fito sanye da roba jeans da polo shirt, kanta ba ɗankwali sai ɗan ziɗiɗin mayafin da ta rataye a wuyanta. Kujerar 'yar uwarta ta ɗauka ta ajiye gefen ɗakin su kusa da Kisna kaɗan da take zaune. Sannu da aiki, ta ce wa Kisna. Banza ta yi mata duk da ta san da ita take, sai dai tunda yarinyar ta zo gidan take jin haushinta ba ta san me yasa ba. Amma haka kawai ba ta yi mata ba daga ita har 'yar uwarta. Shi ya sa ma ba ta shiga harkar su, daga sallama shi kenan. Don ko gaisuwa ba ta haɗa su sai daga baya da ita maman Jiniyo ɗin.
Ta fara ƙoƙarin shige mata, shine sai ta dinga janta da hira ko tsokana. Sai dai dole ta haƙura ta daina don ba ta nuna ta san ma tana yi. Daga zuwan ita Sa'adan kuma sai ta kula da yadda yarinyar ke ɗaukar wanka ta zauna a tsakar gida. Idan magariba ta kusa haka ta ji da ta ji sallamar Saraki, take canja murya ta hau ba da labarai ko ta dinga wani iya yi da fari kamar tsohuwar kilaki. Tafiyar ta makaranta ya sa ta manta da batunta don har ta fara shirin cin ubanta a wancan lokacin. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah bisa.